Kana da matsala da indices, wannan bidiyo naka ne. Ka tsaya kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, za mu yi bayani dalla-dalla akan indices.
Ake cewa base, sannan shi kuma wannan da yake sama shine ake ce masa power ko kuma index ko kuma exponent. So idan ya zama base ɗin nan iri ɗaya ne na wani dogon number, a misali ka ce a raised to, don dama idan ka ga a ba a saka power ba, to yana nufin a raised to power 1 ne. So 1 ɗin ba a sawa saboda ba shi da wani amfani, ko ka sa ko baka sa ba, dama a raised to power 1 ne. So maimakon mu yi ta cewa a times a times a times a times a, kaga kana ɓata lokacinka. Indices sai ya kawo fasahan da za ka ɗauki ɗaya daga cikin wannan base ɗin naka, sai ka yi adding ɗin powers ɗinka, shikenan sai ya zama a raised to power 4. Ka ga maimakon in ta sa a times a times a times a, kawai zan ɗauki a ɗin guda ɗaya ne, sai in ƙirga yawan a ɗin da nake da shi. Ina da a guda huɗu, shikenan a raised to power 4. So ka ga wannan fasahan shine indices kenan. Wato an yi shortening ɗin wannan multiplication ɗin zuwa ɗan ƙaramin number guda ɗaya. Da na ga a raised to power 4, yana nufin ina da a ne guda huɗu. So wannan shine indices kenan. Akwai laws na indices. Na farko muna da multiplication law, shine wanda muka yi a nan yanzu kenan. Idan a misali kana da wani number mai a raised to power m yana multiplying wani number mai a raised to power n, ka ga base ɗin iri ɗaya ne, nan base a ne, nan base a ne, sai ka ɗauki base guda ɗaya, shikenan sai ka yi adding powers ɗinka, m plus n. Shikenan, wannan shine multiplication law. Komin yawan lambobin, in dai base ɗinsu iri ɗaya ne, za ka ɗauki base ne guda ɗaya kawai, sai ka yi adding ɗin powers ɗinka. Haka idan kuma division ne, idan ana dividing wasu numbers guda biyu, base ɗinsu iri ɗaya ne, nan base a, nan base a, sai ka ɗauki base guda ɗaya, sai ka yi subtracting ɗin powers ɗinka, nan m minus n kenan. So ka ga base ɗaya ne a, sai ka yi subtracting m minus n. So nan na multiplication law, nan kuma na division law. So akwai zero index law a nan, shi kuma duk wani abu da yake raised to power zero kawai one ne. Idan 1000 ne ma, raised to power zero one ne, anything raised to power zero one ne. So zan bar ku a nan, akwai sauran laws da za mu duba su insha Allah a next video mu. So kar dai ku manta ku yi subscribing da sharing videos namu. Mun gode.